Wanka ne na wankan sabulu da shawara da Allah na gani ma wataƙila kama da wannan jawabin. Qala hafizu ala hafiz fil fatahi, a cikin Fathul Bari. Na ce muku malamai suka ce hafiz, al hafiz Ibn Hajar suke nufi, ya kai agar, ya kai ƙarshe wajen haddar hadisai. Hadda sun ce al hafiz, malaman hadisi ga nufi. Fil fatahi, a cikin Fathul Bari, sifili na 1 kenan nan, shafi na 200, an gane, da 90 daidai, sifili 15 Fathul Bari. A da 6,000 muke siyan sa, 7,000, yanzu wajen 40,000 ne. Amma wallahi 5,000, 6,000. Kuma a daidai wannan lokacin na faɗa abokan karatu da yawa, ku je ku siya, ku je ku siya, ku je ku siya. Kamar yadda duk inda na wani littafi nakan zo in sanar da ku, in ce littafi kaza ya faru ko ina da kyau. Ya ce istadalla bihi Dawudi, ya ce wani babban malami Dawudi ya kafa hujja da wannan hadisin ala jawazi nazarar rajuli, akan halaccin mutum ya kalli ila aurati imra'atihi, ya kalli al'aurar matarsa, ya kalli farjinta, wa akasihi, akasinsa ma ya halatta, ita ma ya halatta ta kalli farjin mai gidanta. Wa yu'ayyiduhu ma rawahu Ibn Hibbana, ya ce me yake ƙarfafa mana wannan hujjar? Abinda Ibn Hibbana ya fitar min dariqi Sulaimana, ta hanyar Sulaimana bin Musa, annahu su'ila, an yi tambaya, anir rajuli, akan wani mutum, yanzuru ila farji imra'atihi, da yake kallon farjin matarsa, kawai ta buɗe gabanta ma ya zira mar ido, ya halatta. Wani ya ce wai ina haifar da makanta, ƙarya yake. Wannan makaryaci ne wanda ya roto wannan hadisin. Baya haifar da makaranta kallon farjin matarka, kallon farjin ita ma ta kalli farjin mijinta, baya haifar da makaranta. Aka tambaya Da'u, mutum ne yake kallon farjin matarsa, me hukuncinsa? Ƙala, ya ce sa'altu Ata'an, na tambaya Ada'u, faƙala, Ada'u fa bin Rabahin tabi'i ne, ya ce ni ma sa'alta Aisha ta kaji ko na je na tambaya Aisha, fa zakarta hadha alhadith bi ma'anahu. Na ga muku dalilin da yasa Aisha ta faɗi wannan hadisin kenan. Sai Aisha ta ce ya halatta, ni ɗin nan na kalla al'aurar sayyidina Rasulullah, shi ma annabi ya kalla al'aurata, ya halatta. Tun gunda ya ce ma bai kalla ba, hadisin can da kaji an faɗa da ta ce wai ban taɓa kallon al'aurar annabi ba, ƙarya aka yi mata, hadisi ne maƙaryaci, gashi da za mu kawo shi yanzu. Dan Allah kuna gane ma? Wa huwa nassun fil mas'ala. Alhaji Ibn Hajar ya ce wannan nassi ne a wannan mas'alar. A cikin Fathul Bari ya zakuro ma wannan maganar. Me nasi a masalar? Hujja ce Aisha fatawar da ta bayar. Ashe shine dalilin da hadisin da Aisha ta ce kuntu agtasula ana wa Rasulullah, yaya za yi ki wanka da ke da mai gidanki ba ga ki ga gabansa ba, bai ga gabanki ba, ai ba da wando suka yi wankan ba. Da Allah ana gane karatun da kyau. Shine dalilin da Aisha ta ce me ya halatta, mun sha yin wanka da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Qultu, Albani ya ce, Allah ya ji kan Albani, kuma na san za a yi tambaya. Wa hadha yadullu ala butlani ma ruwaya anhu radiyallahu anha. Yace wannan, inji Albani, ya ce yana nuna mana bacin abin da aka ce an rawaito, ƙaryar abin da aka ce an rawaito daga Sayyida Aisha, annaha qalat, Sayyida Aisha ta ce ma ra'aitu aurata Rasulillahi qattu. Haka yau zaka ta yawan na faɗa, Aisha ta ce wai ban taɓa ganin al'aurar Annabi ba da ɗai, ƙarya aka yi mata. Akhrajahu Dabarani, Dabarani ne ya fitar da wannan hadisi wanda aka yi wa Aisha ƙarya. Fi saghiri wa min dariqihi Abu Nu'aym, Abu Nu'aym ma haka ya rawaito daga Dabaranin, wal Khatibu da Khatibu, wa fi sanadihi, a wannan sanadin hadisin da aka jingina wa Aisha, aka yi wa Aisha ƙarya, akwai Barakatu bin Muhammad al-Halabi, wala barakata fihi. Allah ya kwashe mu albarka. Sunan makaryacin da ya rawaito wannan hadisin ki ne jingina wa Aisha, sunansa Barakatu bin Muhammad al-Halabi. Malam ya ce wala barakata fihi, Allah ya kwashe ma albarka, fa innahu kazzabun wadda'un, maƙaryaci ne, kirkiro hadisi yake raba shi ga Annabi, ƙarya yau Aisha. Wa qad zakara lahu al-hafiz, al-hafiz ma Ibn Hajar ya ambace shi fil lisani, a littafin sa Lisan, ya ce hadha al-hadis, wannan hadisi da Barakata ya kawo, min abatilihi, yana daga cikin ƙaryace ƙaryacensa ya kawo shi a can, ya ce yana daga cikin wadda'u, masu kirkiro ƙarya su jingina ta ga Annabi. Ka gani, dan Allah ya ba shine hikima zuwa makaranta ba.
Yanzu kenan malam, in ka je ka zira, in kullum matarka tana dawowa za ta tube ta zauna zigidir da ita, daga kai sai ita, daman ka kulle gida, menene menene, ya halatta. An gane? Haka wata ta haka wani ya je ya amarya ko da uwar gidan, kuna ji fa, dare yayi, ita waye yayar boko, amarya kenan, sai ta zo ta saka irin kayan nan libasatul mutafaddili ake ce mar, irin kayan nan sharara sharara, ta sako su, ta zo rumfa aka zauna, ga amarya ita kuma da kayanta, wai ita wayewa ko ya halatta abin da ta yi, irin kayan nan wanda ana ganin komai na jikin mutum. Sai ta zo ta zauna akan kujera, ga mai gida yana zaune za a ci abinci. Uwar gida ta ce, a ni za a wasalalan tsiya? Ta ce a sai ta taya ta tafi, ta je ta kuma ta yi zigidir, ta zo ita ma ta zauna. To ga tsiya sai mi da Allah ana ganewa. A munasaba karatun nan da na kawo, wata ila za ku ce kai me yasa malai yake wannan magana? Ya halatta, an nuna ma ya halatta ne. Menene me ta yi? Ba ta yi laifi ba wallahi, salalan tsiya za ta yi mata. Ta ce a ni za nuna wani salalan tsiya, wani za nuna wani barikanci. Ta je ta mata yayi ba laifi kika ba, yayi malama, ba matsala. Ana gane karatun da kyau. Eh, kawai sai dai wannan shine kamar yadda malam yake dan faɗe, kada inda mace ta ga al'aurar mace yar uwarta, kaga wannan bai halatta ba, amma mijinta ya ga al'aurar ta ba matsala. Ina fata an gane. Ita wannan salalar tsiya ta ga za a ji hazan mata ne. Malam ya ce irin wannan hadisi dai akwai lahu dariqun salisun ma inda Abi Shaihi fi akhlaqin nabi, wani littafi ana ce ma akhlaqun nabi wanda Abu Shaihi ya fitar, ya ce akwai irin wannan ruwaya, wa fihi Abu Salih wa huwa Bazamu, shi ma da'ifun, wa Muhammad bin al-Qasim al-Asadi wa huwa kazzabun, shi ma ya rawaito irin wannan hadisi, ya ce idza ata ahadukum ahla. Shi ma abin da yasa na son kawo shi, akwai shi a cikin littattafai irin waɗannan littattafai na ɓangaren irin su Qurratul Uyuni nake nufi, da suke kawo irin ladaban jima'i din ko tattaunawa akan harkar jima'i din, irin su Qurratul Uyuni, irin su Ar-Rawdul Atri, irin su gashi nan dai. To shi yasa na son kawo wannan hadisi. Yace wai annabi ya ce, ƙarya fa yau annabi, idza ata ahadukum ahla, idan ɗayan ku zai kewa iyalinsa, falyastatir, wai ya suturce, kada ya ga al'aurata, ka ta ga al'aurarsa, wala ya tajarrada, wai kasu tube su zigidir, tajarruda layiraini, irin yadda jakuna suke yi. Wannan hadisi mal ce kazzabun, makaryaci ne ya rawaito shi. Shi ma ƙarya kai wa annabi, aka jingina shi ga annabi. Ya halatta ta tuk, ya halatta ya kima ya tuk, kai shi ne ma zai fi sa man gamsarwa da nutsuwa yayin da za a kwanta. Da Allah ana ganewa. Waɗannan hadisai suna nan iri-irin su, duk ƙarya ne wanda aka kiro aka raba wa annabi. Akwai sa irin littafin Qurratul Uyuni fin Nikahi Ibn Yamuni da Raudul Atiri da shauran ire-iren su. Littafi ne da yake cike tsatsar da hadisai na ƙarya, an gane, wanda aka je jingina annabi. Sai dai akwai abubuwan da zaka iya karuwa, an gane, dangane da ladabin kwantawa da iyali din. Hadisi na biyu, Mala ya ce a sani, hadisi na biyu da yake nuna maka ya halatta ka yi wanka da kai da matarka, da ke da mijinki ku yi wanka, ba wani jin nauyi, ki daina jin wani nauyi, ki daina jin wani kunya. Hadisi na biyu, an Muawiya ta bin Haidata, an karbo daga Muawiya dan Haida, qala ya ce qultu, nace ya Rasulullah, ya annabin Allah, auratuna, al'aurorinmu, ma nati mina, wace ya halatta makalla, wa ma nazaru, wace ce wata bata halatta makalla ba? Kala, sai annabi ya ce ihfaz aurataka, kiyaye al'auraka, kar ka yadda wani ya ganta, illa min zawjatika, sai matarka, kaji ko, aw ma malakat yaminuka, ko baiwarka. Ke ma haka kenan, ke ma haka ya jage za malam, ke ma kiyaye gabanki, kiyaye al'aurarki, kada wani ya gani sai mijinki, sai mijinki kawai. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Shi ma annabi ya ce al'aurarka kar ka yadda ka kiyaye ta, kar ka yadda wani ya gani sai matarka. Shi ya halatta matarka ta gani. Wannan kaga hadisi ne sahihi malam, gashi nan, gashi nan, masa kasa mu gani malam, ga lamba can ko ya ce me, ga lamba can ya mana, ya ce ina lambar? Ƙala haka ne, don lambar ga ta can a ƙasa ko. Ƙala Ibn Urwa, Qala Ibnu Urwatul Hanbali fil Kawakibi, yace wa mubahun, kaji ko ya halatta, li kulli wahidin min az-zawjaini, ka kowane ɗaya daga cikin ma'aurata guda biyu, an nazaru ila jami'i badani sahibihi, ya kalli gaba ɗayan jikin abokinsa. Miji ya kalli gaba ɗayan jikin matarsa, mace ta kalli gaba ɗayan jikin mijinta. Wa lamsuhu, ya taɓa, kowa ya taɓa ɗan uwansa, kai hatta farju, har farjin ma ya taɓa farjinta, ita ma ta taɓa farjinsa. Li hadha la hadisi, dan sababin wannan hadisi. Li'anna alfarja, domin shi farji, ya hillu lahu al-istimta'u bihi. To bar shi ake jin daɗin ba, ai ya halatta daman, ba da shi daman zai ji daɗi da ita ba, ya halatta. Na koma saman. Ƙala ya ce ihfaz aurataka, kiyaye al'aurarka, illa min zaujatika, sai matarka, aw ma malakata yaminuka, ko kuma baiwarka. Qultu, sai nace, ya Rasulullah, ya annabin Allah, idza kana alqawmu ba'dhum fi ba'd, to idan mutane ne kuma fa, maza da mata, maza da maza ko mata da mata, shashin su ya halatta shashi ya kalli al'aurar shashi? Ƙala, sai annabi ya ce, in istada'ata, idan ka sami ikon, Allah ya raina ahadun, kada wani a cikin mutane ya kalli al'aurarka. Fala ya raina ha, kirka yadda to wani ya ga al'aurarka. Iya ƙoƙarin ka kai, kada ka yadda.